To ni dai alhamdulillah ni musulmi ne, Bafulatani, kakannuna duka guda huɗu Fulani ne, kuma an haife ni a wani gari ana kiransa Nafaɗa, wato lokacin da zamanin da, da Bauchi da Gombe duka jiha ɗaya ne. Iyayena wajen mata mutanen Gombe ne, iyayena wajen maza mutanen Bauchi ne. An haife ni 1927, cikin watan, ƙarshen watan Jun, 28, 2 ga watan Almuharram, 1346, ranar Laraba da safe da hantsi haka. To na rayu a wajen babana, na karanta Ƙur'ani wajensa, na haddace Ƙur'ani wajen babana. Kuma ya tura ni na shiga duniya in gyara karatuna, na shiga na ɗan gyara. Har na ji waɗansu mahaddata suna kira na gwani, suna kira na gangara. Ya tura ni kuma in je nemo ilimi, na shigo Bauchi neman ilimin, abin bai yi tsawo ba. Ina karatun sai Allah ya bayyana sha'anin Shehu Ibrahim Kaula ɗin nan. To sai na shiga ciki, na zama ni almajirin Shehu Ibrahim ne. Yanzu dukkan malamai na, na musu godiya, Allah saka musu da alheri. Ina da shekara, wato na saura kaɗan na haddace Ƙur'ani, ina da shekara 13. Amma sai muka shagala da noma da kiwo, ban ƙarasa haddacewa ba sai da na kai shekara 19, kusan shekara 20. Babban malami na dai ni shine babana ɗin, wajensa na haddace Alƙur'ani, wajen na zo wani karatu, na so ilimi, kuma na so karatun ilimin a Bauchi wajen su Malam Baba Sidi, wajen su Malam Dan Umma, wajen su Malam Sale, wajen su haka dai. Kuma na je Zaria wajen su Malam Abdulkadir, na je Kano kuma na sadu da manyan malaman Kano. Na yi karatu wajen Malam Shehu Mai Hula. Na zauna, nakan zauna in ji karatu wajen Shehu Malam Tijjani, nakan je in ziyarci Shehu Atiku. Allah yana gode wa Allah, babban abin da Allah ya bani, babban sababu kamar musuluncin da ya bani da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙara min da haddace Alƙur'ani da Annabi ya zo da shi, kuma ya ƙara min da karɓan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara min da shiga cikin sha'anin Shehu Ibrahim sahibul faida. Shehu Ibrahim ɗin na ji daɗi, babban jin daɗi na babu kamar waɗanda abubuwa da lissafan nan. Karatuttukan dai na ɗan tattaba, amma wanda nake da shaida akan masanan sun ce na san shi, shine haddan Ƙur'ani. Sannan kuma da tafsiri ma malaman tafsiri sun ce wai na iya. Kuma fannin ma'arifa Shehu Ibrahim ya min shaidan na sani. Amma sauran 'yan karatu kan tattabawa ne. Alhamdulillah, Shehu Ibrahim na zama almajirinsa, na zama khadiminsa, na zama surukinsa, na auri 'ya'yansa har guda biyu, na auri wata ta rasu, na sake auren wata. Kuma babban abin da ya faɗa mini, ya taɓa ce mini, "Je ka ka faɗa duk abin da ka faɗa ni na faɗa. Izhab faqul kullama qultahu ana qultuhu." Alhamdulillah, Allah ya bani 'ya'ya, na gode wa Allah. Kuma a ciki wanda suka haddace Qur'ani ma sun kai wajen 70 da ko uku ne ko da huɗu. Kuma su yawan su gaba ɗaya sun kai wajen ko kusan 80 ko fiye da 80, 80 da wani abu dai. Gaskiya ne, da farko muna da asiri na Alƙur'ani wanda iyayenmu suka samu a Borno wajen bare-bari. Da shi muke amfani na haddan Alƙur'ani. Amma lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, ya ce ya roƙi Allah ya ba shi karaman haddan Ƙur'ani, "Wal taj'al hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim." Sai ya zama shikenan an huta da nemo maganin karatun Alƙur'ani. Shehu ya riga ya roƙi Allah a haddace, mutane su haddace Ƙur'ani a cikin sauƙi. To daga nan ne muka samu haddan Ƙur'ani a cikin sauƙi. Za ka samu yaro mai shekara 7 ya haddace Ƙur'ani, mai shekara 5, 6 ya haddace Ƙur'ani. Abin mamaki, sai faidar Shehu ta kawo wannan. Malamai dukkansu ina son su, mutane na ina girmama su, musamman malaman Tijjaniya wanda ba sa ɗariƙa kuma suna inkari. Hakika muna fafatawa da su. Alhamdulillah, na je da yawa, amma ba zan tuno ba tun daga 1970 da nawa ne, Na soma zuwa dai har yanzu dai banda sau biyu ne kawai ban samu zuwa ba.